Jama'a, an tashi lafiya? Har yanzu dai ina maku gaisuwa a cikin sunan Ubangiji na Yesu Almasihu, yayin da na ci gaba da zance kan maida da tambayoyi kan wa'anda suke cewa Allah ya shirye ni shirin musulunci in zo in musulunta. Kamar yadda na ce a baya, mu Kiristoci akwai abubuwa da yawa da muke kallon ku musulmi, ba mu zagin ku, muna mutunta ku, domin Yesu Almasihu ya koya mana yadda kake so a yi maka kai ma kai wa wasu. In ban so a zagan ba zan zagi wasu ba, in ban so a wulaƙanta ni ba zan wulaƙanta wasu ba. So mu Kirista dama ba mu taso da wannan zagi ba, kuma mu Kirista ba mu da wata sura da aya da aka ce in aka zagi Almasihu mu tayar da ƙayar baya mu je neman rayukan wa'anda suka zagi Almasihu, mu zubar da jini. Duk ma wannan zantuttuka da ake yi a ce ai wani ya zama Kirista ko ana nema ana tsananta mashi, duk wannan duk ƙarya ce. Guda nawa aka yi su zama cikin dangi na, guda nawa aka yi su zama musulmansu, su zawo kuma suna hulɗa da mu, ba mai neman rayukansu, kuma a yi mutuwa mu raba gado da su. Ba ma cewa Kirista bai gadon musulmi ko musulmi bai gadon Kirista. Wannan shiri, wannan hanya da nake ciki, hanya Almasihu, ita ce madaidaiciya. Kamar yadda na saba gaya mana, wa'annan annabawa sama da 60 cikinsu ba wanda ya taɓa wanke ƙafafu da hannuwa sau 5 a yini yana fuskantar wannan baƙin ɗaki na Allah Laraba yana sujada. Shi yasa ba zan yi ba. Shi yasa ba zan yi ba, balle kuma Yesu Almasihu. Shi yasa ba zan yi ba. Na yarda da shaidan mutane da yawa maimakon kama mutum ɗaya, littafin mutum ɗaya wanda duka duka cikin shekara 23 aka saukan mashi, aka harhaɗa aka rubuta. In saki wannan da ya ɗauki tsawon shekara 1500 ana rubutawa, ba zai yiwu ba. To mu Kiristoci, dalilin da yasa duk wani Kirista da kaga ya musulunta bai taɓa sauke wannan littafin ba. Wai a ce ka ɗauki wannan littafin ka karanta ba tsallake, shafi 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 shafi, daga farawa har zuwa wahayin Yahaya, ruya ta Yohana, sannan a ce maka ka canza addini ka koma wani addinin, ba zai yiwu ba ne. Ruhu mai tsarki mai nunawa. Idan baka da ruhun Ubangiji, idan kai ba Kirista ba ne, wannan littafin zai maka wuya ganewa ko ka karanta. Akwai masu karanta kawai don su nemi abin gardama da Kiristoci. Dalilin sayan littafin kenan, su samu me za su samu su yi gardama da Kiristoci. Ba gaskiya suke nema ba. Kuma wanda bai da ruhun Ubangiji baya da za a yi. Wannan littafin ruhu ne, ruhaniya ne. Wa'annan baƙaƙen rubutun bayan kowace sura da aya, bayan kowace kalma akwai ruhu. In ruhun nan bai bayyana maka ba, baka iya ganewa, baka iya sani. To mu Kiristoci muna kallon ku ku masallata wurin sujada ku, mu in kun ga mun sa gicciye, gine-ginen mu mun sa gicciye, an san ma'anai batun Yesu Almasihu muke. Shine kaɗai Allah, Allah ɗaya ne da ya bayyana kansa ta fanni guda uku. Shine Trinity. Shine Allah ɗaya, Allah ɗa, Allah Uba, Allah ɗa, Allah Ruhu mai tsarki, guda ɗaya ne, da shi da kalmar shi da ruhunsa. Kuma ya nuna mana cewa la'ananne ne wanda zai juya wa haikalinsa baya, sannan ya fuskanci gabas yana risinawa wani abu daban. Shi yasa ba zan yi sallah ba. Abin da ban ga sauran annabawa sun yi ba, annabi ɗaya ne kawai yayi, ba zan saki sauran annabawa ba har ya zuwa Yesu in bi na mutum ɗaya. Ba zai yiwu ba. A nan wurin tun kafin Almasihu ya zo, tun zamanin annaba, annabi Ezekiel, muna da annaba da manya-manyan annaba da ƙananan annaba bisa ga saƙon da Allah ya ba su, shine aka tantance su. Annabi Ezekiel, Ubangiji na nuna mashi yadda 'ya'yan Isra'ila wasu daga cikinsu suka kauce, dalilin da ya sa suke wahala kenan, suka kauce suka komawa bautar allolin maƙwabtansu, mutanen da ke kewaye da su maƙwabtansu. Ya nuna mishi wahayi ya ce daga nan wurin zan karanta littafin Ezekiel, in ka je kuma kana iya buɗe littafi da kanka in ba ku ayoyi. Maimaita Shari'a Sura 4 aya 19, maimaita Shari'a Sura 17 daga aya 1 zuwa 4, littafin Annabi Ayuba, Ayuba 31 Aya 28. Amma zan karanta wannan littafin Ezekiel, Ezekiel Sura 6 daga aya, Ezekiel Sura 8 kai, Ezekiel Sura 8 daga aya 16. Zan karanta. Ku masu yi min wannan addu'a, Allah ya shirye ki, Allah ya musulunta da, zan karanta muku ku ji dalilin da ya sa Hannatu ba za ta yi sallah ba. Hannatu Yesu Almasihu ya shirya ta, kuma ina kira kuma ku zo ku samu wannan shiryawa. Ku saurari wannan karatu da kyau. Ezekiel Sura 8 daga aya 16. Yace ya kuma kai ni, wato Annabi Ezekiel kenan ke magana yadda Allah ya kai shi ya ga abubuwan da ke faruwa. Ya kuma kai ni farfajiya ta can cikin haikalin Ubangiji. Na ga mutum wajen 25 a ƙofar haikalin Ubangiji a tsakanin shirayi da bagade. Suka juya wa haikalin Ubangiji baya, suka fuskanci wajen gabas, suna yi wa rana sujada. Ya kuma ce mani, ya ɗan mutum, ka ga wannan? Wato mutanen Yahuza ba su mai da aikata abubuwa masu banƙyaman nan wani abu ba, sun cika ƙasar da hargitsi, suna ta, wato wannan bauta da suke ta kallon gabas ya haddasa sun cika ƙasa da hargitsi, suna ta tsokanar fushina, gashi suna hura hanci a gabana. 18 ya ce, zan yi hukunci mai zafi, ba zan yafe ba, ba kuma zan ji tausayi ba, ko da yake suna kuka da babban murya a kunnuwana ba zan ji su ba. Ubangiji ya ce irin wa'annan Ubangiji ba zai yafe musu ba. In ka mutu kana fuskantar gabas, ya nuna cewa ka juya wa Yahweh baya, ka juya wa haikalin Yahweh Allah mai rai baya, ka fuskanci wani abu daban. Suna sauran ayoyin da na gaya muku suna fuskantar gabas, suna bautar rana da wata da taurari. La'ana Ubangiji na bisa kansu. Ubangiji ya ce ko sun yi addu'a ko sun yi roƙo ba zai yafe ba. Wanda ya mutu cikin wannan hali bisa ga wannan littafin, ba ni na faɗa ba, bai da yafewa Ubangiji. Shi yasa Hannatu ba za ta yi sallah ba. Shi yasa Hannatu ba za ta wanke ƙafafu ba. Yadda za a yi haka ya faru da ikon Yesu Almasihu wanda ya saka ni cikin hannunsa yana riƙe ni. Cikin Yesu Almasihu nake gadara da Yesu Almasihu. Ba ka da wani mahaluki, mutum ko aljan, da zai rufe bakina da cewa Yesu Almasihu shine kaɗai hanya, da kuma zai cire ni daga tafarkin Yesu Almasihu, har sai na ga Yesu Almasihu fuska da fuska. Ina gayyata ku kuma ku dawo cikin wannan shiri, wannan tafarki na Yesu Almasihu, wannan hanya ta Yesu Almasihu ita ce kaɗai hanya. Sai kuma na sake dawowa gefen ku, ‘yar uwarku Hannatu, Hannatu Bahaushiya, Hannatu Kirista, Hannatu ɗiyar Yesu Almasihu, gimbiyar Yesu Almasihu. Sai an jima.